Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Kamar yadda ka faɗi, sunana Muhammad Kabir Abubakar, kuma ni ne Grand Kadi na Shari'a Court of Appeal ta wannan jiha. Kuma Allah cikin ikonsa da rahamarsa ya kama wata sabuwar shekarar shari'a da muke ce ma New Legal Year. Legal year ma'ana wata shekara wadda ake fuskantar wani ƙalubale akan al'amuran shari'a bayan abin da riga ya gudana baya. An duba abin da aka yi baya, to kuma sai a ga za a yi a in akwai kurakurai a gyara, ci gaban da aka samu ya za a ƙara bunƙasa shi, sannan kuma me za a fuskanta wannan shekara ta sabuwa da ta zo. Shine fa'idan da aka sa aka yi bikin legal year, a gode ma Ubangiji Allah bisa ni'imarsa da aka kwashe wannan shekara, kuma a nemi gafararsa abubuwan da aka aikata na kurakurai a matsayinmu na 'yan adam, kuma mu ƙara godiya gare shi bisa abubuwan da muka yi na alkhairi, domin muwafaka ce daga Allah. Kullum kaga ka samu ka yi daidai, to ka gode ma Allah. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ba za mu taɓa yin daidai ba in ba da jagora daga Ubangiji Allah ba. Shine mai shiryawa. Allah shirya da muka ami da yake daidai. Wannan sabuwar shekara ta legal year, babu shakka shekara ce sabuwa mai abin alfahari gare mu, kasancewa ta sabuwar legal year ta zo ƙarƙashin sabuwar gwamnati tare kuma da sabon gwamna, ka gani. Saboda haka muna iya cewa kusan komi namu sabo ne. Saboda haka shi kanshi aikin namu ya zama sabo. Idan muka dubi irin matakan da ita wannan gwamnati ta ɗauka na neman kawo gyara a rayuwar al'umma, musamman kawar da matsalolin rashin tsaro da suka dame mu, judiciary na da rawa da, ko kuma ce ɓangaren shari'a na da rawa babba da zai taka wajen magance al'amuran rashin tsaro, wato ko rashin zaman lafiya da ke damun mu. Saboda haka kenan za mu ɗauka cewa wannan babban ƙalubale ne gare mu ɓangaren shari'a a wannan mataki da gwamnati ta ɗauka. Kuma alhamdulillahi, idan muka dubi abubuwan daga sanda aka ƙaddamar da masu gudanar da harkar tsaro ɗin nan zuwa yanzu, an samu ci gaba mai yawa. Allah ya sani na ɗan tattauna da wasu mutanen ƙauyuka, musamman wajen Jibiya ɗin nan da wajen Faskari da wajen Musawa. Daga bayanan da nake samu, akwai ci gaba mai yawa, ana samun nasara. Fatan mu Ubangiji Allah ya dafa mana, ya ida mana abin da ya gagare mu. Kuma wannan salo da gwamnati ta bullo da shi mai kyau ne. Muna fata shauran makotan jihohi su ɗauki irin waɗannan matakin, don shi ne zai sa a samu nasara cikakka da ake buƙata. Su kuma waɗanda aka ɗauka, Allah ba su ƙwarin gwiwa da jajircewa wajen aiwatar da aikin da ake buƙatar su aiwatar. Kuma ina fata Allah ya dafa masu. A mai girma gwamna da ya kawo wannan tsari, Ubangiji Allah saka mashi da alkhairi. Ya yi don samun da zaman lafiya ga al'ummar jiha baki ɗaya. A wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Saboda haka ina fata Allah ya amshi aikin shi, Allah ya duba kyakkyawan niyyar da yake da ita, ya ba shi lada akan abin da ya kuma ya dafa mashi. Mu ma Allah ya dafa mana baki ɗaya. Legal year ta zo, kuma in kun dubi yadda aka gudanar da bikin legal year, ya yi armashi ƙwarai. Mai girma gwamna ya albarkaci taron namu. Mutane da yawa sun albarkaci wannan taron namu, musamman mai ritaya Justice Sadiq Abdullahi Mahuta, Galadiman Katsina, hakimin Malumfashi, ya albarkaci wannan taro. Former Grand Kadi Amadi Batagarawa, Ahmad Muhammad Ahmad Batagarawa ya halarci wannan taro, ya samu shi albarka. Dukkan su muna godiya, Allah saka musu da alkhairi. Ofishin Grand Kadi yana da ɓangare guda biyu a wannan tahiyar. Akwai ɓangaren Shari'a Court of Appeal, wadda ke tafiyar da shari'o'uka da suka shafi ɓangaren shari'ar Musulunci. Akwai ɓangaren Shari'a Commission, wadda hukuma ce mai kula da yadda ake tafiyar da Gudanar da shari'a da duk wasu abubuwa da za su haifar da ci gaba da zaman lahiya a cikin al'umma. Duk aikin Shari'a Commission ne ta ga ta aiwatar da abin da zai haifar da zaman lahiya da ci gaban al'umma, da kuma ganin cewa an aiwatar da shari'ar Musulunci bisa tsari kamar yadda Ubangiji Allah ya tsara ta a tafiyar da ita a kiyaye. Aikin Shari'a Commission ne duk inda ta ga ayyuka na ɓanna, ta yi ƙoƙarin ta ganin ta bi hanyoyin da za a daƙile wannan ci gaban waɗannan ayyuka na ɓanna, kamar yadda aka Alƙur'ani ya faɗi: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana." Tabi da hikima da gargaɗi mai kyawu wanda zai sa mutane mabannata su gane kuran su, su bari su dawo daidai. Shi yasa take shirya saminoni ko wato taron ƙara ma juna ilimi ko taron karantarwa ko koyarwa ko taron horarwa ga al'ummatai daban-daban. Kaga farkon wannan shekara mun shirya ma ciyamomi na ƙananan hukumomi da aka zaba, mun yi masu samina ko kuma taron fadakarwa, kuma sun ji daɗin wannan taro. Kusan ƙananan hukumomi na ina jin dukkan su ba wanda bai samu wakilci ba a wajen wannan taro, kuma dukkan sun yaba da yadda aka tafiyar da wannan taro. Allah saka da alkhairi. Mun shirya taro ga malamai masu yin wa'azi da masu gabatar da sallar Juma'a, masu hudubobin sallar Juma'a, domin suke tare da jama'a suna gaya musu. To an yi ƙoƙarin jawo hankalinsu da su fahimci yadda za su yi karantar da mutane a samu zaman lahiya. Al'umman Musulmi yanzu ba abin da suke buƙata kamar haɗin kai da zaman lahiya. Muna buƙatar haɗin kai da zaman lahiya. Hanyar karatu irin ko kuma wa'azi na da na ɓatancin juna da shauransu, an wuce wannan yayi. Yanzu wa'azi ne na karantarwa da fahimtarwa da kawo zaman lahiya. So an karantar da waɗannan malamai da za su yi ma mutane bayani musamman wajen tafsiri. Kuma ka san aika daidai da lokacin ga zaɓe za a yi, to sun mai da hankali wajen jawo hankalin mutane da su gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana. Kuma alhamdulillah an gudanar da wannan zaɓe kamar yadda ake buƙata. Kuma mun ba da ƙwarin gwiwa masallatai, an yi addu'o'i, Ubangiji Allah ya mana zaɓi na ƙwarai, Allah ya ba mu shugabanci na kirki da wanda zai taimaka mu samu hita cikin ƙangin da muke ciki. To kuma idan muka duba gaskiya, za mu iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin Bahaushe kan ce kullum Juma'a mai kyau daga Laraba ake gane ta. In muka dubi takin sakar wannan gwamnati da muka samu, to sai mu gode ma Allah. Abinda muka yi addu'a Allah ya ansa, ya ba mu gwamnati wadda za ta tafiyar da al'amuranmu domin cimma abin da muke buƙata na alkhairi, domin ta kullo da abubuwa na alkhairi wanda an fara gudanar da su muna gani. Sai dai fatan mu Ubangiji Allah ya yi da nihi.
Ita gwamnatin jiha, ko akwai wata kulawa ta musamman da take ba fannin shari'a duba da muhimmancin yin hakan?
Kwarai ko, ayin bacin kulawa da gwamnatin take fannin shari'a da ya rushe. Musamman mu dai Katsina, Allah ya taimake mu, akwai fahimtar juna tsakanin mu da ɓangaren zartarwa da ɓangaren majalisa duka. Akwai fahimtar juna, kuma haƙoƙi wanda suka shafi ɓangaren shari'a ana ba su. Wannan ya sa muka samu damar gudanar da abubuwan mu cikin kwanciyar hankali. Ita ma Shari'a Commission wani ɓangare ne daga cikin hukumomi na gwamnatin jiha, saboda haka ta taimaka, tana taimaka mishi, don haka yake samun damar ta da abubuwa. A sai dai a nan ɓangaren Shari'a Commission za mu kira da gwamnati dai ta ƙara duba commission da idon rahama. A Shari'a Commission yana da aikace-aikace da yawa gabansa, saboda haka yana buƙatar a kula da shi, a duba halin da yake ciki, kuma da haƙoƙin da ya kamata a saka musu, a saka musu, domin mu ci gaba da tafiyar da ayyuka a kamar yadda muka saba. Tun da muka fara ba mu tsaya ba dai, duk da haka muna ta yi da gwargwadon abin da Allah ya hore. Shirye-shirye na faɗakarwa da ake gidajen rediyo har yanzu kaga ba a daina ba. Duk yana daga cikin abin da shi Shari'a Commission ke tahiyawa. Kuma malaman da'awa har yanzu da yake mu malaman da'awa aikin su ne na wajibci, saboda haka ko ba su samu kwaibuwa bai hana su su hita su yi mutane nasiha, su karantar da al'umma. Suna ɗauka aiki ne da dama Allah ya ɗora musu. Wannan gwamnati tana dafa masu ne don su sauke wannan nauyi cikin daɗi. To shi ya sanya suke da haƙuri ana ta yi. Ina fata Allah ya saka musu alkhairi inda duk suke.
Saboda haka a nan wurin ga mu tsakaninmu da gwamnati sai godiya. A ɓangaren shari'a kuma za ka ga abubuwa suna ta tafiya ƙwarai da kyau. Kamar yadda muka yi bayani a wancan a lokacin legal year, a wannan shekara da ta gabata mun yi rajistarin cases kusan 654. A cikin waɗannan cases duka mun gama 427. Waɗanda suka rage mana su ne 227, wanda a yanzu haka mun ci ƙarhinsu. Su ma waɗanda 227 ɗin, daga sanda aka yi legal zuwa yanzu mun ci ƙarhinsu, don mun yi cases masu yawa bayan nan. Sannan akwai abin da ya shafi ɓangaren probate. Probate shine inda ake kula da al'amuran da suka shafi gado na mamaci da makamantan shi. To ko suna sun yi rajistarin application, bukatu na rabon gado kamar guda 24. Cikin 24 na an gama da 22, shaura biyu yake su suka shigo wannan sabon shekara. To shi ma ɓangaren probate nan za mu ƙara sanar da jama'a cewa akwai Islamic Probate Registry, Islamic Probate Registry, wanda shi yana ta yadda a ƙarƙashin Shari'a Court of Appeal ya bullo da abubuwa da yawa. Daga ciki akwai kula da abin da ya shahi wasiya ta mamaci da ya yi a musulunci, da yadda za a yi mata rajista a tsare ta, saboda ko da rikici ya ka taso gaba. An gani so sai ana yi ma wasiya rajistara, kuma za a rajista a nan, za a kiraye ta. Kuma sa'ilin nan idan an zo kan matsalar gado, za ta duba yadda ya kamata a samu in wanda za a sayanin alkali ne ya duba, ko inda za a kawo panel su je su duba yadda za a raba gado. Ana yi muna wannan duka. Sannan akwai ɓangaren aure, mun fito da sashe wanda za a riƙa rajistarin aure. Idan aka ƙulla aure a tsari na musulunci, sai a zo a yi mashi rajista, sai a ba ka certificate, a ba ma'aurata certificate. Amfanin wannan certificate saboda a ba auren nasu international recognition, saboda in case of hita waje, ka so kana so ka hita waje ko wani abu mai kama da haka nan, kana buƙatar certificate shaida haka, to wannan shi zai amfana, certificate din zai amfani ka wajen waje. In ba haka ba ana samun matsala. Mutum zai zo da iyalin shi, matar shi ce, tahiya ta kama su waje, yana son proof cewa shaida cewa wannan matar shi ce, sai dai ya yi a ƙarƙashin dokan Turawa, Marriage Act ta Bature ko. To idan ya yi rajista a ƙarƙashin dokar Turawa kuma auren shi ya koma na Bature. To shi ko auren Bature yana da wasu ƙa'idoji, to ba zai ga haɗarin waɗannan ƙa'idojin ba sai can ƙarshen rayuwa. Ko dai iya tashi yana so ya ƙara aure, ta ce ba ta yadda ba matai, saboda aurensu na Bature ne. Ko kuma wajen rabon gado, ka gani. To in ko aka yi shari'a mai rijista a ƙarshen tsarin na shari'ar musulunci, aka baka certificate a doka ta shari'ar musulunci, to kaga shi kenan aurenka na musulunci ne. Abin da ya shahi addinin musulunci shi zai shahi aurenka. In mutuwa ta gita ko na mai haka, gado ne za a raba shi bisa tsarin na shari'ar musulunci. To wannan ma muna sanar da jama'a, wannan zai amfane su ƙwarai. So kuma su riƙa dan suka zo za su samu ofishin rijistara, za su samu ƙarin bayani akan yadda abubuwan suke duka. Wannan kaɗan kenan daga ci gaban da aka samu a ɓangaren Shari'a Commission da kuma Shari'a Court of Appeal. Kuma da yawa daga cikin ma'aikatanmu sun samu promotion, saboda muna kulawa da welfare na staff ɗinmu. Don haka kusan mutum 27 a wannan shekarar sun samu promotion. Junior staff a wajen ƙananan ma'aikata an samu 17 junior staff sun samu promotion. Sannan a wajen senior staff nan ma an samu haka nan, su ma sun kai 17 din. Don yanzu haka ma ga yana ana ta raba musu notification ɗinsu na promotion da aka yi musu. Sa'ilin nan mukan tutturawa ana zuwa training nan cikin ƙasa, wanda da aka shirya musamman, wanda NJI ke shiryawa a Abuja da shauran organization da sukan shirya har nan cikin gari da ana yi. To kuma muna tura ma'aikatanmu suna zuwa suna dan suna amfana. Abinda akwai tahiya seminar waje, mukan hita waje Musamman akwai seminar da akan shirya a Saudi Arabia, Morocco, Egypt, Indonesia, Bangladesh da shauran waɗannan ƙasashe, su Malaysia, suna shirya mana waɗannan seminar. To kuma ana zuwa. Bara mun je Saudi Arabia, kuma wannan seminar da muka zo mun ji daɗin ta ƙwarai. Sakamakon haka ma da muka dawo nan muka shirya cewa za mu abin da muka samu za mu rubuta shi ya zama littafi, saboda alkalai na baya su amfana da shi, saboda mun samu abubuwa da yawa na ci gaba wanda ya shafi shari'ar Musulunci. Waɗanda suka je Morocco su ma sun samu irin wannan da yawa. To bana dai ne ba mu sani, saboda yadda yanayin kaga tashin farashin abubuwa da economic hardship da muka shiga a nan, sai dai mai roƙo ga gwamnati ya ta a dafa a duba yadda abin yake domin mu samu damar participating kamar yadda shauran jihohi suke yin, Allah ya yarda. Ina ganin wannan abin da ya shahi ci gaban da muka samu kenan a aikace, in banda gyare-gyare da 'yan gine-gine da muke ta kaga ofis na muna ginawa na sabbin alkalai. Muna sa ran za mu samu ƙarin kadis guda uku. To ga muna gina musu ofis ɗinsu, chambers ɗinsu guda biyu da conference hall. Ga na kan ga nisa, kusan an ana magana rihi ake yi, saboda ana cikin exercise da muna fata Allah ya sa su amfana da wannan abu su ci gaje shi. Shi yasa za mu harzata wajen wurin nan. In ka lura kuma mun har su manyan kadis mu guda biyu mun ba su sabbin motoci a wannan taron, a wannan legal aid da aka yi. An ba su sabbin motoci domin ganin an kyautata jin daɗin ayyukan nasu da yadda ba za a samu tangarɗa ba. To kuma gaskiya ana samun, suna ba da haɗin kai ƙwarai, ana samun performance mai yawa. NJC sun yaba da irin performance da ake samu wajen mu nan da yawa a Shari'a Court Appeal ta nan. In ka auna da wasu jihohi, za ka ga irin yadda muke aiki na wasu jihohin ba su samu haka nan ba. Taimako ne na Allah. So mun gode ma Allah, kuma muna godiya ga shauran yan uwa brother kadis bisa haɗin kai da suke badawa. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma 'yan jaridu kun ba da gudunmawa ƙwarai, domin ko ke fitar da abubuwan jama'a su sani. In bacin ko da ke karantar jama'a, wani abun ba za a san shi ba. To saboda haka mun ma mu ne muku fatan alkhairi, kuma muna godiya da gudunmawar da kuke badawa. Muna fata Allah ya dafa muku kuma.
Duba da ita wannan kotu tana sauraron ƙararraki wanda suka shafi zamantakewa na aure da kuma ko bashi ne kuma makamancin wannan. Fadar mai girma Sarkin Katsina tana sasanci bisa irin waɗannan al'amura da suka shafi aure, suka shafi bashi da dai wasu ƙananan laifuffuka haka. Duba da cewa duka wannan abun ya ta'allaka a ita wannan kotu ko in ce wannan ofishi, ko akwai wani haske da kuke ba masarauta akan wasu abubuwan da suke gudanarwa?
Alhamdulillah, akwai kyakkyawan alaƙa tsakanin masarauta ta Katsina da masarauta ta Daura da kuma Shari'a Court of Appeal, domin ai ita asalin Shari'a Court ai daga masarauta ta taso. Sarki shine babban mu ya ce shine babban alkali a ƙasa baki ɗaya. Saboda haka shauran alkalai wakilan sarki ne. Saboda haka kusan ayyukan da muke gudanarwa ayyuka ne na sarki muke aiwatarwa. Saboda haka wannan kyakkyawar alaƙa tana tafiya. Su sai masarauta sukan yi abin da muke ce ma alternative dispute resolution. Akwai wani littafi na ne ina rubutawa akan shi sulhu ADR, ina sa ran ba da bai hito insha Allah. To ita masarauta tana ƙoƙarin sasantawa ne don a samu sauƙin cushewa a kotuna, cinkoson kotuna. To idan ta aka yi sa'a suka sasanta mutane bisa fahimtar juna suka ta yi, to alhamdulillah, wannan ya wuce. To idan ta ga abin zai zama akwai shigantaka ciki, ko mutane sun ƙi yarda da sasanci, za su zama masu taurin kai, sai ta tattara su sai ta tura ma kotu, saboda ita kotu za ta ɗauki hukunci, su ku sasanci suke. To idan aka tura ma kotu, sai kotu ta sake sauraren shari'a baki da sai ta hukunta abin da ke shari'a. Da haka ba mu ki ko da kes na gaban kotu, idan mutane suka nemi za su je su yi sasanci ko gaban majalisa ko wani wuri, muna ba su dama su je su yi. In sasanci ya yi, Shikenan. Idan sasanci ba su ba, sai su dawo. Ya nan akwai bukatan mutane su fahimci, idan kana da kes gaban kotu, kana so ku yi sasanci, ba cewa za a yi ka janye kes din ba, a cire kes ɗin daga kotu da a yi sasanci. A'a, kotu za ta ɗaga muku, ta dakatar da kes ɗin, sai ta ɗaga muku, sai ku je ku yi sasanci. Abinda kuka daidaita na sasanci, sai ku kawo mu kotu bayanin ga idan muka daidaita a kai. Wannan sasancin da kuka, sai ta shigar da shi a matsayin hukunci. To daga nan an gama. Idan kuma sasancin bai yi ba, sai a zo a dasa a ci gaba da shari'a. Haka abun yake tafiya. To tsakaninmu da majalisa kaga akwai fahimtar juna kenan. Don haka ba shishigi suke ma kotunan shari'a ba. Mu a ɓangaren namu ba shishigi ba ne. Suna ƙoƙari su sasanta. In an sasanta, ba sai an zo kotu ba. Akan ce lau an safan nasu lastara alƙali, da mutane za su yi junansu insafi, sai alkali ya huta. To idan suka daidaita, ba shi kenan ba, ba a zuwa kotu. To sai suka ƙi daidaita, to sai majalisa ta ce to a tafi kotu. To sai a zo kotu, sai a duba ka ne. Shi yasa za ka ga yanzu kamar a majalisa mai martaba nan Katsina, ai alkalin garka shine former Grand Kadi na Shari'a Court of Appeal. Ka gani? Saboda haka ya san nan, ya san can. To ya san limit da majalisa za ta kai, external limit da majalisa, ya san kuma ina kotu za ta dasa. To shi yasa ba mu samu wannan shishigin gaskiya. Don haka mu sai dai mu godiya da ayyukan da su majalisa, gudunmawar da majalisa ke ba da. Muna fata Allah ya musu jagora su ma. Allah ya zauna da mu lafiya baki ɗaya.
To, algafata malam, an yi bayani mai tsawo dangane da irin nasarorin da ita wannan kotu ta samu da kuma ita Shari'a Commission, ko in ce haɗin gwiwa da Shari'a Commission. To, ko akwai wasu ƙalubale da aka fuskanta wajen gudanar da harkokin shari'a, da kuma waɗanne irin shirye-shirye ake gudanarwa ko kuma ake ƙoƙarin a ainihin yi a dangane da tunkarar shekara mai zuwa, wato sabon shekara ta?
Wannan gaskiya ne, akwai ƙalubale, domin kullum waɗannan ayyukan da muka lissafa suna buƙatar kuɗi, suna buƙatar kuɗi. To akan dan samu ƙarancin kuɗi, yakan sa wasu abubuwan su ƙi yiwuwa. A nan sai dai mu ƙara kira ga ɓangaren gwamnati, gwamnati ɓangaren zartarwa, da su ƙara daurewa, ya ƙara haƙuri, kuma a ci gaba da ƙoƙarin da ake yi ma su ɓangaren shari'a wajen tafiyar da ayyukansu, domin duk sanda ɓangaren shari'a ya samu tasgaro, to al'umma ce za ta cutu, al'umma ce za ta cutu. Da zaran kes bai sa bai tafi ba, to waɗanda za su cutu da shi suna da yawa. Wani kila haƙƙin shi ya maƙale bai hito ba, wani kila da haƙƙin zai amfani ya rayu, wani kila yana wakafi ba ya hiddo shi ba. Duk waɗannan abubuwan suna da yawa an kai musu wanda za su cutar da talakawa masu zuwa kotu. Ana cewa shi ne shi ita kotu ita ce last hope na talaka. Idan bai samu adalci a kotu, bayan da zai samu. To saboda haka shi kuma irin wannan aiki gaskiya sai da taimakawa da gwamnati take yi. So muna roƙon gwamnati da ta dai ci gaba da haƙuri da kuma sakan mana haƙoƙin da ya kamata domin tafiyar da ayyukanmu. Wannan shine ƙalubalen mu na wannan ɓangaren kotuna. Haka kuma ƙalubalen yake a Shari'a Commission. Yanzu haka akwai shirye da muke so mu yi, musamman shauran ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa da direbobi da shauransu. Muna so a ɗan shirya musu ɗan taron ƙara ma juna ilimi ko horarwa dangane yadda za su fahimci rayuwarsu, kuma a fuskanci zama, a nemi zaman lafiya al'umma. Wannan hali da muka shiga na matsalar tattalin arziki, na hardship, na abubuwa, tsadar rayuwa, wani abu ne wanda ke buƙata a karantar da mutane su fahimci Ubangiji Allah shi ne mai sauwaƙawa, shi ne mai tsanani daga wajen Ubangiji Allah, kuma shi mai kore yadda zai. Kullum Ubangiji Allah yana gaya mana, "Inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra." Duk sanda kaga tsanani yayi tsanani, to akwai sauƙi na nan biye da shi. Saboda haka tashin hankali bai magance hitina, an gani, garaje bai magance fitina, haɗama ko makamancin wannan, ko zargi ko zagin juna bai warware wannan. A'a, komawa ake a duba mai shari'a ta ce, Me Ubangiji Allah ya tsara mana in muka samu ka irin wannan halin sai mu gyaro. Aya ta gaya mana, walau anna ahlul qura amanu wa taqaw la fatahna alaihim barakatun minas sama'i wal ardi. Da mutanen ƙasa za su taru su yi imani su yi takawa, sai a buɗe mana albarka sama da ƙasa, sai mu ci. To kaga akwai buƙatar karantar da mutane wannan. Aikin shari'a commission ne ta karantar da mutane wannan. So amma shi ma bai yiwa sai da kuɗi. To muna fata nan ma a duba mana. To shirye-shirye da muke nan gaba kuma, kaɗan daga cikin shine wanda na faɗi na shirya na shari'a commission da take shirya ma, take son shirya mutane nan gaba. A sa'ilin nan muna da tunanin mai da ita harkan kotu ɗin nan ya zama, wato ya za mu kira shi, e-judiciary system. Muke research yanzu, in ka tashi research ɗin littafin da aka fitar wannan satin, za ka iya shiga Google ka same shi, ka hidda authority ɗinka, ka yi da haka za ka ga sa'o'in judgment sun yana very sound. To saboda haka wannan yana cikin muke so mu mai da ita e-judiciary nan gaban Allah ya so. Da haka muna liaising da Directorate of Information and Communication Technology na jiha, don suna da su dan ba staff ɗin mu training yadda za a na ICT, an gani, su dan samu su zama ICT compliant. To muna son, muna da shi wannan shirin da wannan muke da shi insha Allah. To da kuma magana international seminar da muka ce yana ƙara buɗa mana kwakwalwarmu da kawo mana fahimta ta yadda ayyuka suke a zamani, an gani. A lokacin da muka je Saudiya bara, akwai wani shi da suka gwada mana yadda suke bin mai kan maganan rabuwan aure, an gani, yadda za a samu a dan sanitizing abin, za mu ce a samu sauƙin matsalai. Ba kowane koke yake ya kamata ya haifar da rabuwar aure ba, amma akwai hanyar da za a bi don a gyara shi. To irin waɗannan abubuwan training yana sa mu samu irin waɗannan. To shi mun muka ce muna so ma a dan shirya ma alƙalan mu namu nan, yadda mu ma aka koyo mana mu wasu su daina cikin shirye-shiryen mu a wannan shekarai, amma ya danganta ga yadda lokaci ya ba da insha Allah. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da muke shiryawa. Alhamdulillah. Tuna.